Babban magana, wai me ke shirin faruwa ne tsakanin mawaƙi Ado Isa Gwanja da kuma jaruma Momee Gombe? Shin abin da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta gaskiya ne? Ado Isa Gwanjan yadda ake kirari, wato wai zai wuf da Momee Gombe. Shin wannan maganar hakan ne? Domin sanin cikakkiyar amsar da kuma fa'idar wannan batu, to fa ya kamata ku biyo mu sannu a hankali daga farkon bidiyon nan har ƙarshen sa, domin dai mu warware muku zare da abawa. Batun auren gaskiya ne ko kuma dai wani bidiyo za a yi na wata waƙa, ko kuma shirye-shiryen bidiyon waƙar Cas ne ya sa suka ɗauki wannan zafafan hotunan, ko kuma dai da gaske ne Momi Gomben ita ce za ta maye gurbin wato Maimuna Kabir, tsohuwar matar Ado Isa Gwanja wanda suke da ɗiya ɗaya tilo da ita. Ku dai biyo mu daga farko har ƙarshe domin jin zahirin wannan batu. Mun wayi gari jiya Talata 6 ga watan 9 shekara ta 2022 da zafafan hotunan jaruman guda biyu, wato Ado Isa Gwanja, jarumi ko mawaƙi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, da kuma Momee Gombe, wadda ita ma jaruma ce a masana'antar wadda tauraruwarta ke kan dawo. An ga dai yadda Momi Gomben ta cancaɗa ado da shi kuma Ado Isa Gwanjan suka yi hotunan nan waɗanda suke kama da abin da ake kira pre-wedding pictures, wato hotunan kafin aure, wanda wannan ya kawo cece-kuce har ya ba wa masu damar rubutu rubuta abin da suka yi ra'ayi, duk da kasancewar ba su da masaniya, ba su kuma da makasudin faruwar wannan al'amari. Wannan al'amari dai ya sha faruwa a kan jarumai mabambanta a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, musamman idan aka ga an irin wannan sabon hoto da jarumi da jaruma. Kazalika kamar Ali Nuhu, shi kansa irin wannan batu ya faru da shi wanda aka ta yaɗa ya maɗiɗin zai ƙara aure, wato har dai ake ƙoƙarin tashin hankalin matarsa Maimuna, wanda al'amarin dai ba gaskiya ba ne ba, hotuna ne da ake yi wato idan wani abu ya kama ko da na talla ne, ko kuma idan ana dab da yin wata waƙa ta wani bidiyo, ko kuma ana dab da sakin fassar wani fim. Kazalika irin wannan ya faru da Abubakar Bashir Mai Shadda, shi kansa yadda aka ringa yaɗa shi da Aisha Humaira. Wannan dai ba baƙon al'amari ba ne, don haka ba zai taɓa zama sabo idan an gani akan Ado Gwanja ba. Har yanzu dai jama'a suna dakon domin jin sahihan labarai daga bakunanmu, wato wayanda muke kawo muku abubuwan da suke faruwa ko kuma irin kalar wainan da ake toyawa a duniya da ma masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood baki ɗaya. To haƙiƙanin gaskiya dai har yanzu babu wani cikakken batu ko kuma sahihiyar magana wadda take danganta wannan batu da batun aure ko kuma batun wuf da Ado Gwanjan zai yi da ita Momi Gomben. Duk da kasancewar dai wato dai mun ce muku muna bibiyar abin sau da ƙafa domin jin cikakken ba'asin yin wannan batu ko kuma wannan hoto. Amma dai kai tsaye muna iya ba ku tabbaci ba batu ba ne na aure, face batun harkar sana'a ita ce ta kai su ga ɗaukan wannan hoto. Amma ku biyo mu bashi domin dai za mu cika muku alƙawarin ku idan zahirin abin da ya tilasta aka ɗauki wannan hoto ya bayyana fili gare mu, za mu kawo muku shi domin mu warware muku kokwanton da ke cikin zukatanku. Mun kuma ɗauki wannan gabarai ne domin mu yi wannan bidiyo domin mu ankarar da ku, domin da yawa ana rubutawa a shafukan sada zumunta musamman na Facebook da shauran shafukan sada zumunta cewa Ado Gwanjan zai yi wuf da Momi Gombe, wato dai zai aure ta a madadin matarsa da ya saki kwanakin baya ko kuma mu ce watannin baya, Maimuna Kabir, wanda suke da ɗaya ɗaya tilo da ita. To dai muna fatan inda auren ne ma za mu yi farin ciki kuma mu yi son barka, domin dai ya kamata a ringa samun auratayya tsakanin jaruman da kuma mawaƙa. To amma dai batun mun tabbata bai kai ga wannan mataki ba tukunna, sai ku biyo mu ko kuma mu sa shi a mala domin kawo muku zahirin magana a cikin batunmu na gaba daga wannan tasha mai albarka. Da fatan za ku yi jimirin sauraron mu da kuma dakonmu a kowane lokaci daga yau ko zuwa kowace gaba. Za ku ji mu da sabon bidiyon mu kan wannan dambarwa insha Allah. Da zaran kun ga fasta mai yanayin wannan, sai ku bibiye mu kai tsaye domin samun amsar abin da kuke.